Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Kamfanonin mai na Shell da Eni za su gurfana a gaban shari'a a Italiya bisa zargin ba da hanci a Najeriya. Wasu jama'a a Uganda sun nuna takaicinsu bayan majalisar dokoki ta amince da wasu sauye-sauye a tsarin mulkin ƙasar waɗanda za su ba shugaba Yoweri Museveni damar neman wasu ƙarin wa'adin mulki biyu. Akwai kuma rahoto akan wata sabuwar manhajar kwamfuta wadda za ta taimaka wa masu aikin ceto kai ɗauki cikin gaggawa fiye da motar asibiti. Za a gurfanar da kamfanin mai na Shell a gaban shari'a a Italiya bisa zargin cin hanci da rashawa. Ana tuhumar kamfanin ne tare da wasu tsofaffin manyan jami'ansa bisa zargin cewa ya biya cin hanci na sama da dala biliyan 1 wajen sayan wani ɓangare na wata rijiyar mai da ke cikin teku a Najeriya. Shell ɗin dai ya musanta zargin. Gade Isa Khalid da ƙarin bayani.
Matsi na kan kamfanin Shell tun shekara ta 2011 a lokacin da kamfanin Eni na Italiya ya sayi wata makekiyar rijiyar mai a gaɓar tekun Najeriya akan kuɗi fam biliyan 1. A halin yanzu kamfanonin tare da ma'aikatansu na yanzu da na da za su fuskanci shari'a akan tuhumar sun san cewar kuɗin za su ƙarashe ne a aljihun wannan mutumin, tsohon ministan mai, sannan mutumin da aka samu da laifin halatta kuɗin haram, wato Daniel Etete. An sace biliyoyi daga jama'ar Najeriya a cewar masu fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa waɗanda suke bin wannan shari'ar, kuma sun yi marhabin da cewar a yanzu an tsaye da ranar somata.
An fi samun cin hanci a masana'anta mai a duniya. Kamfani irin Shell bai taɓa fuskantar shari'ar cin hanci ba. Yana da muhimmanci mu ga kamfanoni irin wannan na fuskantar ababuwan da suka aikata. Wannan shari'a za ta iya zama muhimmin masomi.
Ana tuhumar Eni da Shell tare da wasu shugabanni 11 da suka hada da Malcolm Brinded, tsohon mataimakin shugaban kamfanin Shell, da kuma Claudio Descalzi, shugaban kamfanin Eni na yanzu. Dukkanin waɗanda ake ƙara dai sun musanta aikata ba daidai ba. Farkon shekarar nan, shugaban Shell, wanda baya cikin waɗanda ake zargin, ya amsa cewar shari'ar na tattare da ɓatanci.
Labarai irin waɗannan babu shakka na jefa shakku ga ingancin kamfani da aniyarsa da kuma dukkan wani abu. Kuma wannan ƙalubale ne na hakika da dole mu shawo kansa. A nan ba zan musanta cewar aminci da al'umma ke wa manyan kamfanoni, musamman kuma kamfanonin mai da iskar gas, ya ragu. Kuma ina jin muna buƙatar fuskantar hakan.
Idan aka samu kamfanonin da laifi, za su iya fuskantar gagarumar tara da kuma tsame su daga kwangiloli masu tsoka. Mutanen kuma za su iya fuskantar ɗaurin shekara 10 a gidan yari. Ba kasafai dai lamura irin wannan kan kai ga shari'a ba. An dai soma wannan a Milan a ranar 5 ga watan Maris.
Za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Batu ne da aka shafe watanni ana takaddama a kai a Uganda, har ma aka ba hamata iska a majalisar dokoki. To bayan kwanaki 3 na zazzafar muhawara, 'yan majalisar dokokin Uganda sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da wasu sauye-sauye a tsarin mulkin ƙasar, ciki har da cire batun ƙayyade shekarun 'yan takarar shugaban ƙasa. Matakin dai zai ba shugaba Yoweri Museveni damar neman wa'adin mulki na shida. Sai dai wasu 'yan ƙasar ta Uganda da dama sun nuna rashin jin daɗin su. Gadai rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Manyan kanun labarai sun faɗi komi, zalƙi da zumuɗi. Kampala, babban birnin ƙasar, wuri ne da 'yan adawa suke da ƙarfi. Mutane kuma a nan na baƙin cikin shugaba Yoweri Museveni zai iya tsawaita shekarunsa 30 a kan karagar mulki.
Ko ta wace hanya dai baya son wasu, musamman ma matasa, su samu ci gaba.
Ƙasar tana buƙatar sauyi, muna buƙatar sabbin jini, sababbin shugabanni, wataƙila su ciyar da ƙasar gaba ya zuwa mataki na gaba.
To amma shugaba Museveni da magoya bayansa sun bayyana cewar ya yi aiki tuƙuru domin daidaita Uganda.
Muna samun zaman lafiya da lumana a arewacin Uganda saboda ƙoƙarin shugaba Yoweri Museveni. Ba za mu yi amfani da wani sharaɗi mu hana masa tsayawa takara saboda ya yi sau biyar ba.
Shugaba Yoweri Museveni, a bikin rantsar da shi a karon farko a shekarar 1986, ya kafsa wani ƙazamin yaƙin basasa domin ƙwace iko.
Da kuma samar da fata ta makoma mai inganci. A fiye da shekaru 30 da ya yi takara sau biyar, ya ce yana buƙatar ƙarin lokaci na ciyar da Uganda gaba. A majalisa, an yi wa waɗanda ke adawa da tsawaita ikonsa a kan karagar mulki yawa, wasu kuma suka ce an fi su dabara. Ko da yake an cire ƙayyade yawan shekaru ga shugaban ƙasa, an sake maido da takaita wa'adin mulki. Mr. Museveni zai iya zama shugaban ƙasa har nan da shekarar 2031. Wannan muhawara dai ta haddasa rikici a lokuta da yawa. Faɗa tsakanin 'yan majalisa da dakarun tsaro sun sha zama manyan labarai a ko'ina a cikin duniya. 'Yan Uganda dai sun zaƙu su ga yadda wannan ƙasa za ta sauya daga mulkin shugaba Yoweri Museveni na tsawon lokaci.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a Najeriya sun ce cutar nan ta ƙyandar birai yanzu ta bazu a jihohi 23 daga cikin 36 na ƙasar. Mutane fiye da 60 ne aka tabbatar sun kamu da cutar wadda ta fara ɓulla a watan Satumba, sannan mutum ɗaya ya rasu. Ana kamuwa da cutar ce daga birai da beraye da kuma namun daji, sannan mutane ma na iya yada cutar a tsakaninsu. Babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar amincewa da wani ƙuduri da ba wajibi ba ne a yi aiki da shi, wanda ya yi watsi da matakin da shugaba Trump ya ɗauka na ayyana Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila. Ƙasashe 128 ne suka goyi bayan ƙudurin. Kakakin shugaban hukumar Falasɗinawa Mahmud Abbas ya ce sakamakon ƙuri'ar wata nasara ce ga Falasɗinu. An samar da wata sabuwar manhajar kwamfuta da za ta taimaka wa ma'aikatan ceto kai ɗauki cikin sauri fiye da motar asibiti. Manhajar na da muhimmanci ga mutanen da suka samu bugun zuciya waɗanda ake buƙatar a farfaɗo da su cikin mintoci ƙalilan kafin rai ya yi halinsa. Gadai rahoton Isa Khalid.
Rachel ta ceci rayuwar wani bawan Allah a kwanakin baya.
Ba zan iya kwatanta yadda na ji ba.
Mutumin ya gamu da bugun zuciya ne a wannan titin a birnin London, kuma duk da cewa Rachel ba ta tare da shi lokacin da ya faɗi, ta iya kai masa ɗauki. Ta isa inda yake kafin motar ɗaukar mara lafiya ta kai gare shi.
Na fara danna ƙirjinsa kuma sai na sa masa na'ura domin zaburar da zuciyarsa. Nan take kuwa sai ya motsa. Ya ce da ni, "Ai ina ganin ki, ba zan taɓa mantawa da abin da ya faru ba."
Ko ta yaya ta san da matsalar kuma ta isa wurin cikin sauri? Idan mutum ya gamu da bugun zuciya, to ana buƙatar kai masa ɗauki cikin sauri. Don haɗa waɗanda ke cikin matsala da ƙwararrun da za su kai masa ɗauki, Ali da Mark sun ƙirƙiro da manhaja da suka kira Good Sam. Manhajar kan ankarar da mutane kamar Rachel idan akwai mai buƙatar taimako a kusa.
They say you're never more than
A kullum mutum na rayuwa ne kusa da wata dabba mai dafi kamar tautau ko wani abin da zai iya cutar da shi, kuma ba mamaki a kusa da inda mutum yake akwai likita ko ɗan sanda ko wani mai aikin kwana-kwana. Matsalar ita ce yadda za a samu mutanen.
Rachel ta isa wurin da mutumin yake minti 4 kafin isar motar asibiti.
Hello? Hello? Kana ji na? Za ka ji daɗi a ranka cewa ka iya taimakawa wani.
To a fagen wasanni kuma, hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta nuna rashin jin daɗinta da yadda Randy Waldrum ya yi watsi da damar zama manajan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matan ƙasar wato Super Falcons. A watan Oktoba ne dai NFF ɗin ta sanar cewa Waldrum zai maye gurbin Florence Omagbemi, amma ya ce a kai kasuwa saboda rashin samun daidaito wajen ƙulla yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu. Manchester City ta ce har yanzu tana son sayan ɗan wasan gaban Arsenal Alexis Sanchez, amma sai a ƙarshen kakar wasanni ne za ta sake gabatar da tayin sayan nashi. Arsenal dai ta amince da tayin da City ta yi mata na sayan Sanchez ɗin a ranar ƙarshe ta kasuwar saye da sai da 'yan wasa a cikin watan Agustan da ya gabata, amma sai cinikin ya ruguje. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To ƙarshen shirin kenan, ni Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.